إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 7 ga watan Zulqa'adati a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 22 ga watan 8 a shekara ta 2015 na lissafin da ake cewa miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na biyu a cikin karatun da muka fara na littafin Kashfu Shubuhat a fit Tauhid, wanda muka ɗauki sharhin Malam Salih Ali Sheikh za mu bi shi, wanda kuma a makon da ya gabata mun yi muƙaddima da ta shafi mai ake nufi da shubuha da sharrin da take jawowa a zuciyar mutum wajen nesanta shi da tauhidi. A yau, tunda mun riga mun fara waccan muƙaddima da Malam Salih Ali Sheikh ya fara a wancan mako, kanta za mu ci gaba, tare da cewa ina son insha Allah idan Allah sa mun gama da wannan muƙaddimar kafin fara ainihin littafin, mu ji tarihin wane ne shi wannan bawan Allah Malam Muhammad bin Abdul Wahab. Duk da dai na san ba wai ba a san shi ba ne, amma akwai buƙatar musamman a wannan zamanin da muke ciki faɗakar da 'yan uwa musulmi akan wannan bawan Allah da irin aikin alherin da ya zo wa al'umma da shi, wanda duk da haka kuma babu mutum a wannan karnonin da suka gabata na kwanan nan wanda ya samu wato iftira'i da ƙarerai da aka yi masa da sharrace-sharrace da kuma wato kyama iri-iri. Haka za mu ji waye shi da kuma irin shubuhohin da al'umma suke sukansa da shi da irin raddin da kuma bayanin da malamai suka yi a kai, musamman abin da ya shafi zamanin da muke ciki, yadda ake ƙoƙari a dangana tunaninsa zuwa ga abin da shafi tashin hankula wanda ake da kuma kafarta mutane ake ganin shine ya fito da shi, da kuma irin dai waɗannan abubuwa wanda ake cusa masa kashin kaji har ya kai ga abubuwan da suke faruwa ɗinnan na kashe-kashe da bama-bamai da meye da ake a ƙasashe da yawa a duniya. Wasu mutane suna so su dangana cewa fikirar wannan mutumin da ta Ibn Taimiyya ita ce ta haifar da wannan abu, musamman idan mun kula da irin haɗin kan da aka samu a ƙarshe-ƙarshen nan tsakanin manyan ƙasashen duniya da tare da Iran wajen ƙara wato fito da waɗannan abubuwa. In mutum na bibiyar dai abubuwan da suke gudana, ya san akwai abin da ake nufi wajen yaƙar wato wannan tunani da asalinsa kuma a dangana shi zuwa ga wannan wato bawan Allah da irin su Ibn Taimiyya, ba don komai ba don a hana mutane karanta littafansu, kuma domin a bar bidi'a da shirka ta zama ita za a riƙa yi a duniya. Wannan shine abin da duniyar yanzu take so. Amma kuma idan musulmi suka yi haƙuri suka ci gaba da wato bin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimta ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da Ibn Taymiyya da ɗalibansa da kuma shi wannan bawan Allah abin da suka rayu wajen yaɗawa kenan, insha Allah waɗannan abubuwan ba za su kai nasara ba. Musulunci kullum shi ana kyamarsa, ana yaƙarsa, alhamdulillah sai ga shi kuma a lokacin masu hankali suke ƙara fahimtarsa. Za ka samu waɗanda suke jahilai, dole a tafi da su. Jahili shi sa dama ba sharri irin mutum ya zauna ba karatu. Kullum muna faɗin wannan abu, a dage a karatu, kar ka zauna a matsayin abin da wasu zaka suna cewa yan ba ruwanmu. Babu dan ba ruwanmu a addini, kowa da ruwansa da addini. Dole ne ka karanta shi ka fahimce shi, kuma dole ka san gaskiya inda ta dosa. Cewa wai ai kowa abin ne ba a san inda gaskiya take ba, wannan shirme ne, shedan ne yake mutane wahayin wannan abu. Lalle gaskiya tana nan, kuma lalle duk mai hankali a kanta za a tambaye shi ran tashin alkiyama, kuma wajibinsa ne bincike ta. Ba zancen na zauna ai na ji kaza, wai abun ne rudani yayi yawa. Duk inda rudani yake dole ka kau da shi, ka bi ina Qur'ani yake, Kuma ina maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Insha Allah za mu zo kan wannan din, amma yanzu mu ci gaba da muqaddimar da Malam Salih Ali Sheikh din ya fare mana. Ba laifi ma mu faro daga farko. Ba ce: alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'du, ya ce bayan haka, fa baina yaday sharhi hadha alkitab alazim, wa huwa kitab kashf shubuhat. Kafin wato sharhin wannan littafi da wato littafi mai girma, wato shine littafin Kashf Shubuhat, nuqaddimu muqaddimatan muhimmatan bayna yaday hadha almawdu. Zamu gabatar da wata muqaddima kafin wannan magana akan shi ainihin gundarin littafi din. Ala wa huwa ad-da'watu ila at-tauhidi wa kashfi shubuhi fihi. Maganar da zai yi shine kira zuwa ga tauhidi da kuma yaye shubuhohi da rudani da aka lankaya wa tauhidi, aka hana mutane su fahimce shi. To sai fara da wata matashiya, ita ce bi'thatul anbiya'i war rusuli wal ghayatu minha, shine aiko annabawa da manzanni da kuma manufar haka din. Mecece manufar aiko annabawa da manzanni? Don me Allah ya aiko annabawa da manzanni? Wani abun lalle ne mutum ya san shi. Zuwa kira zuwa ga tauhidi, mutane da yawa zaka ga wani in ya karanta ko ya ji darasin da aka yi a Kitabun Tauhid, ya karanta Usulul Thalatha, wani ma ya koyar da shi a makaranta da makamancin wannan, sai ɗauka ya gama fahimtar tauhidi. Gaskiya ba haka ba ne. Akwai wato aiki mai yawa gaban ɗaliban ilimi wajen nan ga waɗannan matsaloli da ƙara fahimtar su, domin rashin fahimtar su ne yasa duk matsalolin da har yanzu ake cikin su har yanzu ake ciki ɗin. Makon da ya gabata na gaya mana akwai abubuwa da shekaru 30 da wani abu da suka gabata muna tsammanin haka suke, sai ka ga rashin karatu ya sa ba a gane su har yanzu. Kuma ana nan ana zaunan ana dangana kai zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibi dama abin da muke so mu yi galibi shine fahimtar da mu kanmu. Wannan shine babban aiki, mutum ya fahimtar da kansa ina ya dosa, kuma abin da yake itikadi hakikatan haka ne ko akwai kuskure. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara taimakon mu akan fahimtar abin da ke shine daidai da kuma wato nisantar abin da yake ba daidai ba. Malamin yake cewa minal ma'lumi wal mutaqarrir, yana daga cikin abin da ke sananne kuma abin da ya tabbata fi kitabillahi wa sunnati rasulihi, a littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna Allah jalla wa ala, shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha al-mursalina jami'an, ya aiko da manzanni baki ɗayansu, wa arsala al-anbiya'a, haka nan ya aiko annabawa, li ibadatillahi wahdahu, ba dan komai ba sai dan bautar Allah shi kaɗai. Ba wai dan su kaɗai su bauta Allah ba, a'a, domin su kira mutane a zo a haɗu da su ɗin da mutanen a bautawa Allah, domin su ma ba bauta musu ake ba. Allah ya aiko su ne domin su koya wa mutane ga yadda za a bauta wa Allah. Su zaɓaɓɓu ne, ba wanda ya kai su a cikin al'umma, su ne mafi daraja annabawa da manzanni, kuma mafificinsu shine annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya aiko su ne baki ɗaya don a sa mutane akan hanya, a hana su bautar wani wanda ba Allah ba, a sa su bauta wa Allah la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa khalaqa samawati wal arda, kuma Allah ya halicci sammai da ƙasa ne. Wa khalaqa aflaka, ya halicci halittun sama, taurari da rana da wata da sauran abubuwa da suke zaune, wato da Allah maɗauki ya halitta a sama. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma ya halicci kowanne abu. Wa lam ya'zan bi ibadati ahadin siwahu, Allah kuma bai ba da izini ga abauta wa wani abu wanda ba shi ba, ko wani mutum wanda ba shi ba, ko aljani ko mala'ika, a ko wanda dai mai rai ko marar rai, a bauta masa wanda ba Allah ba. Allah bai ba da izinin haka ba. Qala jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda ke cikin sammai da ƙasa, duk wani abu mahaluki, kamar da Bahaushe ke cewa, me asalin kalmar mahaluki da Bahaushe ke cewa? Makhluki ne. Duk makhluki da Allah subhanahu wata'ala ya halitta da yake sama ko yake ƙasa, to sai face za su zo wa Allah ran tashin alƙiyama a matsayin bayi ne. Babu wanda za a zo da shi a matsayin abin bauta, a'a, ko mahalicci A'a, duk wanda zai zo gaban Ubangiji ran tashin alkiyama to zai zo ne a matsayin bawa. Wa qala jalla wa ala, har yanzu Allah maɗaukaki yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu, babu wani abu, in min shay'in ay ma min shay'in, babu wani abu wan illa yusabbihu bihamdihi, sai face yana tasbihi game da kuma yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin sai dai la tafqahuna, ku ɗin nan da ake karantawa alqur'ani ba kwa fahimtar tasbihahum, ma'ana ba kwa fahimtar irin tasbihin da waɗannan halittu suke. Duk abin da kake gani da wanda kake tsammanin mai rai ne da abin da baka tsammanin ma yana da rai, to duk suna tasbihi ga Allah. Dutse da kake gani yana tasbihi ga Allah, bishiya na tasbihi ga Allah. Idan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bishiya za ta bubbugo ta zo ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wanda yana daga cikin mu'ujizozinsa, to ina ga cewa sauran abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala ma suna yi. Mun fahimci wannan? Don haka duk wani abu yana tasbihi ga Allah. Mu ne halittar Allah ba mu fahimci, ba ma sanin ya tasbihin nasu yake. To daga nan sai malamin ya ce faman nazara ila dalaili tauhidillahi jalla wa ala, duk wanda ya dubi zuwa ga dalilai da suke nuni zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala fil afaqi, a cikin sasanni. Sasannin afaq jam'in ufuq, ufuq ana nufin sasannin sama, horizon. In ka dubi, domin abin da yasa ake faɗin wannan afaq saboda shine iya abin da zaka iya gani. Yawwa, idan ka ɗaga kanka abin da zaka iya gani shine iya inda idanka zai kai. To duk wanda zai ɗaga idansa ya dubi halittar Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dala'ilu tauhidillahi, abubuwan da za su jawo zuwa ga tauhidin Allah. In ce dala'il nan ana nufin alamat. Akwai dala'il, akwai adilla. Dalili yana da jam'i nau'i biyu. Akwai dalili bi ma'ana alama, to jam'insa shine dala'il. Akwai dalili kuma bi ma'ana hujja, to jam'insa shine adilla. Mun fahimta? To nan dala'il yana nufin alamatu tauhidillahi, alamomin da suke nuni cewa Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa, ba a bauta wani wanda ba shi ba. Fil afaqi, a cikin sasanni, wa fil anfusi, haka nan kuma a rayukan mutane. Mutum ya dubi kansa ya ga yadda Allah ya gina shi, ya ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa tsarin irin wannan diri na jiki, wanda idan ba hakan aka yi shi ba dan adam ba zai kyau ba. Ba wai kyau kawai ba, abubuwa nasa da dama na maslaha ba za su samu ba. Mun sha ba da wannan misali. Zaka ɗauki idonka guda ɗaya, a ce da ƙwaya ɗaya ne ƙwal haka a goshi, ɗayan kuma a sa maka shi a baya a ƙeya, ya mutum zai zama? Ba zai kyau ba. Haka a ɗauki wani kunnen a ce a ɗauko ɗaya a sa maka shi a goshi, duk ba zai ba. Amma yadda Allah ya ɗan adam ɗin nan, haka shine kamalarsa, haka kuma shine cikarsa. Za a ga duk wani wanda zai ce zai yi koyi da Allah, zai yi kamanceceniya da Allah, shi ma ya wani abun halitta, za a ga cewa nasa ba zai kyau ba, ba zai kai na Allah kyau ba, duk irin ƙoƙarin da ɗan adam zai yi. To wannan abun shi kansa ya isa. Kuma sannan ita kanta halittar, ka zo ka duba yadda take, yadda Allah ya maka ido kana gani. Da za a bincika maka, binciki masu ilimin sanin ɓangarorin jikin mutum, irin yadda tsarin idon yake, da yadda aka sa masa wani ruwa don ya taimaka masa rufewa da sauri, sannan aka sa masa makari iri-iri. Ba duk abu ne zai zo ya shafi ido nan da nan kaga ido ya lalace ba, tare da cewa kuma ba mai ƙarfi ne shi ba. Ka duba hancinka yadda Allah maɗauki ya maka, iska mai ƙarfi da za ta taho da tarkace da abubuwan cuta da me, Allah sanya maka wasu abubuwa a hancin yadda za su hana ba kowace iska za ta tafi mubasharatan ba. Kuma aka sa shi ma da wani ruwa ruwa a ciki, shine idan iskar ta haɗu da shi ya bushe ya zama ta sono, duk ya baka kariya daga wasu abubuwan ba za su shiga su cutar da kai ba. Ka duba kunnen ka yadda Allah maɗauki ya maka shi da wasu kwane-kwane da naɗe-naɗe, yadda ba wani abin da zai zo ya shiga ya cutar da kai da wahala. Fatar ka, ka duba yadda take leya leya, yadda bature ke cewa, wato hawa hawa, haka aka tsara ta, ta yadda kafin abu ya je inda zai cutar da kai duk da wahala. To wannan irin tunanin da irin numfashi yadda kake, da yadda zuciya take bugawa, jini ke yawo a jiki sakamakon kowane irin numfashi da za ka yi, duk wannan yana buƙatar kai tunani kaga cewa Allah ya yi maka wannan ba don komai ba, don ka fahimci cewa shi kaɗai ya cancanta ka bauta masa. Ya ce to duk wanda ya samu wannan, tayaqqana, zai samu yaƙini, anna hadha malakuta, cewa wannan halittar baki ɗaya da wannan mulkin na sammai da ƙasa da halittun daban-daban ɗin, lahu mudabbirun wahidun, Wannan halittar tana da mai lura, administrator ta guda ɗaya ne, mai gudanar da ita guda ɗaya ne. Ka kaddara idan da abin mai gudanarwar ba ɗaya ba ne, dole a samu rikici. Wata ran wannan ya ce kaza zai, wannan kuma ya ce a'a, ni ban yadda da kaza ba. A halicci mutum, za a bashi rai, wani ubangijin ya ce ya yadda, wani ubangijin ya ce bai yadda ba, wani ubangijin ya ce zai fito da rana ta gabas, wani ya ce ta yamma, wani ya ce zai zubo da ruwa, wani ya ce ba za a fito da tsirrai daga ƙasa ba. Kaga za a samu rikici. Amma samun cewa abin yana gudana da tsari iri ɗaya, wannan dalili ne akan cewa, alama ce akan cewa wato mai yin abun shi kaɗai ne. Walahu khaliqun wahidu, wannan wato mulkin da halittar da tsare-tsaren suna da mahalicci guda ɗaya. Walahu mutasarrifun wahidu, mai jujjuyawa shi ma guda ɗaya ne, shine Allah. Yace wa huwa Allahu jalla wa ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wala budda min zalika, kai wannan abun ma ya zama hakan tilas ne. Mun fahimci wannan zancen abin da ke nufi? Ma'ana abin ya zama wannan halittar da tsarinta da gudanar da ita a ce abu ɗaya ne ke yin sa, wannan tilas ya zama haka. Idan ba haka ba, abubuwan da sun lalace. Yace wa hadhihi ad-daruratu allati la yahtaju ma'aha al-mar'u ila burhanin mufassal. Ne yasa ad-daruriyatu, ad-darura shi yafi dacewa. Domin daruriya sifa ce kuma ba wani mausufi da aka kawo, amma larura, ya ce wannan darurar, larurar tsananin buƙatar cewa wannan halittar ta samu abin wato mahalicci guda ɗaya, mai gudanarwa ɗaya, mai jujjuyawa ɗaya, wannan larura ce, tilas abin ya zama haka. Shi yasa ya ce larura ce wadda la yahtaju ma'aha al-mar'u ila burhanin mufassal. Shi mutum baya buƙatar a ce an bashi wani dalili mufassal daki daki ma akan haka. Ba sai Allah maɗauki ya ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, tare da cewa akwai wannan ɗin a cikin Alƙur'ani, amma ba kowanne abu aka faɗe shi ai da sunansa ba ko? Allah ce ni ne ne kaza, ni ne ne kaza, ni ne ne kaza, amma faɗa maka cewa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ko shine halicci kuma shi ya mallaki abin da ke cikin sammai da ƙasa, wannan kaɗai ya ishe ka. Yace li annahu yuhissuha fi nafsihi, domin shi ai almar'un ake nufi a nan, yuhissuha yana jin wannan abun a jikinsa cewa kai, wannan abun namu, wannan halitta da muke gani da sama da ƙasa, to duk mahalicci ɗaya ne kuma mai gudanarwa ɗaya ne. Wa yuhissuha fi ma haulahu, kuma yana jinsa a jikin ko tare da abin da ke kewaye da shi. A jikinka kana jin cewa Allah ɗaya ne ya halicce ka kuma shi ke gudanar da wannan rayuwar taka. Shi yasa hanyar fitsarinka kullum ɗaya ce, hanyar bayan gidanka kullum ɗaya ce, hanyar shan iskanka kullum ɗaya ce, abin da kake gani da shi ɗaya ne, abin da kake ji da shi ɗaya ne. Idan da Allah daban-daban ko mahalicci daban-daban suka yi ɗan adam ɗaya, da an samu wannan saɓani. Wata ran sai a ce za a canza wannan, wata ran a ce za a wato canza wannan wani abu daga wani mahalli ko wani abu a canza masa aiki. Amma tun da abu ɗaya ne ya halicce ka, Allah mahalicci guda ɗaya, to shi yasa tsarin naka yake haka. Haka nan idan ka dubi sauran abubuwa da Allah ya halitta, su ma za ka same su cewa za ka ji a jikinka cewa haka suke, cewa mai gudanar da su guda ɗaya ne. Labudda, ya ce babu makawa, an taqudahu hadhihi, an taqudahu ila anna hadha alladhi khalaqa wahdahu. Wannan abun dole ya ja shi zuwa ga cewa kai, wannan wanda ya halittar shi kadai ne. Wa anna hadha alladhi tasarrafa fil malakuti wahdahu, kuma sannan wanda ya halittar nan, mai gudanar da halittar nan, shi ma shi kadai ne, wanda ke jujjuya komai a cikinta. Yace wannan abin nan kai yawa, la budda an taqudahu ila anna hadha alladhi khalaqa wahdahu wa anna hadha alladhi tasarrafa fil malakuti wahdahu huwa alladhi yajibu an yudhalla lahu wa an yukhda'a lahu. Mun fahimci zancen yanzu? Yawa, ma'ana dole ne wannan hujjojin da alamomin su ja ka, shine taqudahu, su angiza ka zuwa ga cewa ka fahimci wannan da shi kaɗai ya halitta, wannan da gudanar wannan da jujjuyawar al'amura a hannunsa suke shi kaɗai, to shi ne wanda ya wajaba a ƙasƙanta zuwa gare shi, a risina kuma zuwa gare shi. Mun fahimci wannan ko? Wa an yu'bada wahdahu, kuma a bauta masa shi kaɗai, duna ma siwahu, banda wani abu wanda ba shi ba. Wali hadha, kuma don haka ne, kana min barahini tauhidil ilahiyyati tauhidar rububiyyati. Dalilin da yasa ma ya zama kenan Tauhidin rububiyya ya zama daga cikin hujjoji ƙuru-ƙuru. Aka ce barahin, malam ya amfani da lafazin malaman ilmul kalam ne. In suka ce burhani, yana da bambanci da dalili, tare da cewa abin da ake nufi da shi min haithun luga ɗaya ne, amma su suka ce burhani, shi yasa har ma suke ƙara wasafta shi da burhanun qati'un, wato hujja yankakkiya da babu tantama, babu kokonto a kanta. Idan aka faɗe ta, ana nufin an kai matuƙa wajen tabbatar da dalilin yiwuwar abu. Abin da ke nufi kenan. To abin da ke nufi anan shine dalilin da ya sa malamai suka ce tauhidin rububiyya alama ce kuma hujja ce, dalili ne akan tauhidul ilahiyya. Tauhidul ilahiyya shine dai abin da muka saba cewa tauhidul uluhiyya. Me yake nufi kuma har yanzu? Ana karanta, ana bincike, ana kuma lura, ana tuntuntuni a tauhidin rububiyya. Me tauhidin rububiyya? A kun san tauhidin rububiyya ne, kun ilmantar da shi ma. A tauhidi malamai sun kasa shi kashi uku, ko ya zo kashi biyu. Shi ma wannan zamu zo, yana cikin abubuwan da zamu tattauna la'alla a kansa. Daga cikin abubuwan da masu sukan Malam Muhammad bin Abdulwahab suke tuhumar sa, wai ya kasa tauhidi kashi uku, sun ɗauka shi ne ma ƙirƙiro abu. Za mu je suwa suka yi magana asali akan wannan kafin shi. Kasa tauhidi zuwa tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat, lura ne wanda malamai suke kira istiqra'i. Sunansa istiqra'i. Istiqra'i shine tatabbu'i, ka bibiyi, bibiya, ka karanta, ka sake karantawa, ka sake dubi, ka sake nazari, har ka kai ga natija, ka ce ashe abu kaza haka yake. To wannan irin dubin shi ya haifar da wannan takasimin kakkasa tauhidi kashi uku. Duk mutumin da zai kalli Alkur'ani ya karanta shi daga farko har ƙarshe, matsalar mu dama ita ce muka karanta Alkur'ani ba ma fahimtarsa. Amma in za a karanta Alkur'ani da fahimta, to ya ce malamai suna cewa za ka ga duk abin da Allah ya faɗa akan tauhidi baya fita daga wannan abubuwa uku ɗin. Ko dai ya zama magana ce da take da alaƙa da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa shi ne ya halicci sammai da ƙasa, shi ya halicci mutum, shi ya halicci aljan, shi ya yi kaza, abin da ya shafi halitta. Bayan halittar da gudanar da halittar, gudanar da rayuwarsu, ba su abinci, ba su kulawa, ba su iskar da za su shaƙa, da kuma duk abin da suke buƙata, da halitta da gudanar da ita. To ka yadda cewa ba mai yin wannan sai Allah, shi ake nufi da tauhidin rububiyya. Daga lafazin rabbu ne, ai mun san rabbu. Rabbu kuma dama ya ƙunshi waɗannan abubuwan. Abinda ake nufi da rabbu shine mahalicci, mai arzutawa, mai gudanarwa da sauran abubuwan da ba mai yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ake nufi da rububiyya. In ka duba kuma wasu ayoyin, zaka ga ayoyi ne da Allah ya magana akan haƙƙin a bauta masa shi kaɗai. Ko zai ce kar ku bauta wa kowa, la tattakhidhu ilahayn ithnaini innama huwa ilahun wahidu. Wannan kuma yana magana akan me kenan? Cewa kar ku riƙi abubuwan bauta guda biyu. Shi yasa ilahi, abinda ake nufi da ilahi daban da abinda ake nufi da rabbu. Ilahi shine abun bauta, rabbu kuma shine mahalicci. Yau tauhidin da zai baka labarin mahalicci ɗaya ne, mai gudanarwa ɗaya ne, shi ake ce ma tauhidin rububiyya. Tauhidin da zai maka magana, ya baka labarin, ya wajabtar maka ka fahimci wanda ya cancanta a bauta masa, wajibi shi kaɗai a bauta masa banda wani, shi ake ce ma tauhidin mai uluhiyya. Sannan in ka duba wasu ayoyin kuma suna magana ne akan labari na sunayen Allah da kuma siffofinsa. To wannan shine malamai suke kira tauhidin al-asma'i was sifat. Mun gane? To tauhidin rububiyya din can, a yi amfani da shi don a fahimci uluhiyya, wannan dalili ne kuru-kuru. Shi ne abin da malami yake nufi a nan. Sai ce wa lihadha kana min barahini tauhidil ilahiyyati tauhidin rububiyyati. Tauhidin rububiyya yana cikin burhani ko barahin. Barahin jam'in burhani ne, ma'ana hujjoji yankakku da ba su buƙatar wato wani tunani, wanda suke nuni akan tauhidin ilahiyya. Me yake nufi duka a nan dai har yanzu? Ka lura da cewa Allah shi kaɗai shine mahalicci, shi kaɗai shine mai bada arziki, shi kaɗai shine mai gudanar da al'amura. In ka fahimci haka, to wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba?
To in an tashi godiyar ni'ima, gunwa ake zuwa ai godiyar ni'ima? Wanda ya yi ta, ko? To waye mana wannan ni'ima? Allah. To a ce kenan kar mu ɗauki godiyar mu ta ni'imar da aka yi mana ta rayuwar da muke ciki, mu je mu kai ta zuwa ga wani wanda ba shi ne ya halicce mu ba, ba shi yake ba mu abinci ba, ba shi ke arzuta mu ba. Mun fahimci wannan? Yin haka sunansa shirka. Ka fahimci wannan abun tilas ne, kasancewa babu wanda ya wajaba a kanka ka ba shi godiyar ni'imar da ya maka, kuma ka bauta masa, ko da ma ba dan ni'imar ba, saboda kawai ya ce ka bauta masa, shine haƙƙinsa ne a bauta masa shi kaɗai. To Allah ne shi kaɗai. To wannan shi ake ce ma tauhidin ilahiyya. Yanzu wannan bayanin na cewa Allah shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza, ba ya jawo mu ya nuna mana cewa ashe shi kaɗai kamata mu bautawa ba? To wannan shi ake nufi da tauhidin rububiyya, ya zama mana dalili zuwa ga tauhidin uluhiyya. Kamar mun sha ba da wannan misalin, shi ma Allah maɗauki a cikin farkon umarni da ya faɗa a cikin suratu al-Baqara, ba ya ce: "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Haka Allah maɗauki faɗa ko? Ya ku mutane, ku bautawa Allah. Shi sa har malamai suke cewa wannan aya dalili a matsayinta na umarni na farko a cikin Alƙur'ani. In ka biyo Ƙur'ani tiryan tiryan yadda yake daga Fatiha, ba inda aka ba da wani umarni banda wannan. Mun gane? Ma'ana shine kai farkon umarni a cikin Alƙur'ani. To ka dubi umarnin, me Allah ya ce a cikin wannan umarni? Sai ce ya ayyuhan nas, bai ce ya ayyuhan ladina amanu ba. Dan a wajabta wa kowa, da mai imani da mara imani, in dai mutum ne shi, to an wajabta masa. Sannan da ya ce ya ayyuhan nas, bai ce i'rafu rabbakum ba, ku san ubangijinku shine ya halicci kaza, ya halicci kaza. Sai fara ba da umarnin ibada, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Saboda me? Shi yasa malamai suke cewa wannan an faɗi haka ne domin a tabbatar mana ɗan adam ya riga ya san ubangijinsa. Sanin cewa Allah ne ya halicce ka, baka buƙatar cewa sai an kawo maka hujjoji akan wannan. Ai kun fahimci abin da malamai suke nufi. Saboda ana sanin wannan abun ne ta hanyar fitra. Duk ɗan adam ya san Allah ne ya halicce shi. Da zaka tambayi ɗan adam wa ya halicce shi, zai ce wa? Zai ce Allah. Ba wanda zai kawo ya ce wani malaminsa, wani shehinsa, wani wane ne, ko wata bishiya wadda yake bautawa ita ce ta halicce shi. Babu mai faɗin wannan. Amma ya san cewa Allah ne ya halicce shi. To Allah nan da ka san shi ya halicce ka, to ka bauta masa. Shine umarnin farko, ubudu rabbakum. Sai ce wal allazi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shine wanda ya halicce ku, ya kuma halicci waɗanda suka zo gabaninku. Sai aka nuna mana cewa ai akwai wasu mutanen ba mu ne na farko ba, su ma sun zo sun rayu, kuma su shine ya halicce su. Yadda ya halicce su haka ya halicce mu, to mu bauta masa. Sai kuma da aka faɗa mana wannan umarnin, la'alla wani yana buƙatar ƙarin bayani da dalili, sai Allah ya ce Allah nan da aka ce ku bauta ma shi kaɗai shine allazi ja'ala lakumul arda firashan. Kowa dai duba ƙasa, inda yana da ido zai ga akan ƙasa yake, ko baya gani yana ji cewa yana taka ƙasa, bai faɗa wani wuri ba. To Allah shine ya sanya maka ƙasar nan ta zama shimfiɗa, was sama'a bina'an, ya sanya maka saman nan ta zama gini, kuma daga saman nan ya zubo da ruwa. Sama, malamai suka ce an ce sama yana nufin uluwi, in ana zancen ruwa kuma kad zai zama ana nufin gajimare. Mun fahimci wannan? Duk yana cikin abin da Allah maɗauki ke nufi. Allah zubo muku ruwa daga sama, sannan sakamakon shine wato abin da ke nufi da wannan ba'un, bi sababi wannan ruwa da ya zubo sai Allah ya tsiro muku abincinku daga ƙasa. Ka tuno lokacin da damuna ta fara, alamar za a samu matsala, ya hankalin mutane tashi, an tsorata, an fara zancen aje a roƙon ruwa, aje a yi. Sai gashi Allah maɗauki kuma ya zubo ruwan, ga amfanin ruwan kuma ya zo yanzu da ƙarfi, har roƙo ake cewa a ɗan saurara, ko ba haka ba ne? Duka waye mana wannan? Allah ne. Babu mai wannan abun banda Allah. Kuma ka ɗauki ƙwayar geronka, ƙwayar dawarka, ka je jeji a gonarka, ka buɗe ƙasa, ka turbiɗe ta, ka dawo gida, kai ta bacci baka san me ya faru ba. Kana koma bayan kwana uku, huɗu, Sai bayan an yi ruwa sai ka ga wani abu ya keta ƙasa ya fito, ta ɗumama a cikin ƙasa. Allah ne kuma da ikon sai wannan, ba kai bane, ba ka da hannu, ba ka da iko, ba za ka iya komai ba. Sannan da zafin da ke cikinta da kuma tsari dai na Allah ya sa ta fashe wannan ƙwayar dawa da ta fashe ta buɗe, maimakon gari ya fito sai ganye ya tsiro ya keta ƙasa, shi ma fito waje, har ya ƙara yana girma yana girma zama yabanya. Kuma wasu masu ƙoƙarin su zuƙe wannan abincin nasa suka fara fitowa suka kewaye shi, shine ciyawa. Kai kuma ka san suna cutarwa, ka je ka sa fatanyarka ka yi noma. Duk wannan wa yake maka wannan tsari? Allah ne. Sannan wannan abun to shine sai Allah yake cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ai wa antum ta'lamuna annahu huwa alladhi yaf'alu hadhihi. Ma'ana don haka kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Waye ku kawo wanda ya taɓa da'awar shine ke waɗannan ayyukan? Akwai? Ya buɗe bakinsa ya ce shine ya halicci sama, ya buɗe bakinsa ya ce shine ya halicci ƙasa, kuma shine ya halicci mutum da aljan, kuma shi ke bawa kowa abinci. Banda Allah ba wanda ya taɓa wannan da'awar. To tun da haka ne ku kuka san shi yake wannan, to kar ku sanya masa kishiya, ku bauta masa shi kaɗai. Dan Allah yanzu wannan bai ishe mu dalili ba. To wannan shine ma abin da malamai suke cewa kafa hujja da rububiyya akan me? Akan uluhiyya. Zancen halitta shine ya halicci sama da ƙasa, ya kaza ya kaza, yake bamu abinci, wannan haƙƙin me? Rububiyya ne. Abin da ke nufi rububiyya ne ko uluhiyya? Rububiyya ne. To a kafa mana hujja da wannan rububiyyan akan a jawo mu zuwa ga mu yi uluhiyya shine ake nufi a wannan wuri, kuma shine Allah madauki mana a wannan ayoyi guda biyu. Allah sa an fahimta. To sai ce fadala'il na wa alaikum salam.
Za a yi akasa abu.
Na.
Ce za a iya kafa hujja da tauhidin uluhiyya wajen sake tabbatarwa da tauhidin uluhiyya.
Ai amfani da tauhidin uluhiyya wajen sake tabbatar da rububiyya. I za ka iya ɗaukar haka, saboda dama malamai suna cewa akwai abin da ake koyarwa a babin tauhidi. Wannan a samun tauhidin guda uku, akwai wani ɓangare da ake cewa al'alaƙatu baina aqsamit tauhid, alaƙar da take tsakanin nau'o'in tauhidi ɗin nan. Wannan shi ma wani fage ne da ake karatunsa. Suna cewa tauhidin rububiyyati yastalzimu tauhidul uluhiyya. Alaƙar da take tsakanin su sunanta alaƙar talazumi. Mun fahimci abin? Ma'ana idan har mutum yana da tauhidin rububiyya, to ya lazimce shi ya samu tauhidin uluhiyya. Tauhidin uluhiyya kuma ya tabammanu tauhidin rububiyya. Ma'ana shi kuma tauhidin uluhiyya in ka same shi, to dama ya riga ya ƙunshi, domin ba za ka bauta wanda ba ubangijinka ba. Don haka kenan akwai alaka. Haka nan tauhidul asma'i wa sifat shi ma kamar tauhidin rububiyya ne ta ɓangaren saninsa, ka san Allah da sunayensa da sifofinsa, ya lazimce ka, yana jan ka ka bauta masa shi kadai. To kuma in ka riga ka bauta masa shi kadai, to yana tabbatar da ka san shine ubangijinka, kuma ka san yana da sunaye da siffofi. Yau don haka alaka ce ta talazumi da tabammuni. Yawwa, wannan ne na nan babi malamai sun yi maganarsa, mu ƙyale shi, wata ran insha Allah za mu sake zuwa kansa. Sai ce fadalailu tauhidillahi jalla wa ala, waɗannan alamomi manya-manya na tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da dalilai da suke nuni mana fi rububiyyatihi, a wajen haƙƙinsa na rububiyya, fil afaqi, a sasanni. Yace kullu dalilin minha, kowane dalili ɗaya daga ciki, yasluhu an yakuna dalilan ala istihqaqillahi jalla wa ala al-ibadata wahdahu la sharika lahu. A kowane dalili ɗaya daga cikin dalilan nan, yanzu ka ɗauko dalilan da muka ambata yanzu ɗan kaɗan ne ma'aiko. Allah shi ne ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa, sama ta zama gini a saman mu, rufi an rufe, ba wanda ya taɓa keta wannan saman ya wuce wani wuri da muka gani. Ko duk abin da mutum ya je a iya wannan gurin ne, har cewa wata da sauransu da ake zuwa duk a cikin wannan gun yake. Haka saman nan da kake gani ba kusa take ba, nisan ya wuce duk inda kake tsammani. Wannan ku ƙyale wannan zancen. To ka kalli wannan abun shi kaɗai, kowanne ɗaya, ka kalli kuma halittarka yadda take da yadda Allah ya tsara ta. To kowanne abu ɗaya da aka ambata cewa Allah ya yi ɗin nan ya isa dalili a gare ka ya ja ka zuwa ga ka tabbatar da cewa Allah nan shi kaɗai ya cancanta ka bauta masa. To ballantana a ce an tara maka dalilai da yawa, kuma ga sunan sun zo mufassala. Yana daga cikin abin da Allah maɗauki ke yi ithbatu abin da ya shafi tabbatar da Uluhiyarsa da rububiyya sun zo mufassala. Duk ithbati yakan zo mufassalan a cikin Alqur'ani, nafiyu shine yakan zo mujmalan galibi a cikin Alqur'ani. Kore wani abu a ce Allah ba shi da kaza, Allah ba shi da kaza, shine galibi yakan zo mujmalan, a dunkule ake faɗa. Lam yalid wa lam yulad. Ko wannan malamai suka ce wannan shi kaɗai ne a cikin Alqur'ani ma inda aka yi tafsiri. Sauran wurare ba ka jin cewa Allah baya kaza, Allah baya kaza, Allah ba shi da kaza, Allah ba shi da kaza, Allah baya wannan irin magana. Amma sai dai kare maka da yawan ithbati, Allah shine mai kaza, Allah shine mai kaza, saboda shi ithbati ya fi shigar da tauhidi, ya fi shigar da ƙara fahimtar abu. Mun fahimci abu? Wannan dai wani gun ne shi ma daban, mu ƙyale wannan. To wannan kowane ɗaya daga ciki ya ishe ka dalili akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai cancanta a bauta masa, li'annahu jalla wa ala, domin ko Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-wahidu fi khalqihi, shine shi kaɗai a halittarsa. Ma'ana shi aikin halitta a matsayin aiki waye yayi? Shi kaɗai yayi. Shine abin da ke nufi a nan, huwa al-wahidu fi khalqihi wa fi razqihi, kuma shine shi kaɗai a abin nan ba da arzikinsa, ba da arziki. Shi aikin ba da arzikin ai shine aikin Allah ko? To shi razqu ake kiransa, ba rizqu ba. Shi arzikin da ake ci shi ake ce ma rizqu. Mun gane wannan? Ai mun sha wannan shi ma bambancin kun sani. Yawwa. Amma aikin da Allah yake yi na ba da arziki shi ake ce ma razqu. Kamar yadda aikin da Allah yake yi na samar da abin da babu ya sunansa khalqu. Mun gane wannan? Yawwa. Fi khalqihi wa fi razqihi wa fi rububiyyatihi, haka nan a cikin rububiyyarsa ya ce to fa kadhalika yajibu an yuwahhada. Kamar yadda muka yadda shi kadai shine mai halitta, shi kadai shine mai arzutawa, shi kadai shine mai jujjuya da tafi da lamura, to haka nan ya wajaba akan mu mu kadaita shi shi kadai fi ilahiyatihi, a wajen bautarsa shi kadai za a bautawa. Kadaita wannan me ake nufi daga kadaita Allah? Ana faɗi da Hausa mu ce mu kadaita Allah. Har wasu a cikin fassarorin da suka yi na Turanci ana fassara tauhidi, mutum ya ce ma'anar tauhidi shine unity of God ko unity of Allah. Wannan ba shine fassarar tauhidi ba. Tauhidi a taf'ili ne, amma taf'ili a babin i'tiqadi, ba taf'ili ne wajen halitta ba. Da Allah maɗauki ma'anar wahada yuwahhidu tauhidan, ma'anarsa kaɗaitawa, ma'ana bawa ya kaɗaita Allah. Kaɗaita Allah ba ta nufin mu mu sanya Allah ya zama ɗaya. Ai in ka karanta Larabci ka san me ake nufi taf'ili, ka sa wani abu ya zama abu kaza, ai shine babin taf'ili. Mun gane wannan? To ba a nufin mu muka sanya Allah zama ɗaya, a'a, haka Allah yake shi kaɗai. Amma abin da ake nufi i'tiqadu shay'i wahidan, ba ja'alu shay'i wahidan min haythu al-khalq ba. Tunda ba mu halicci Allah ba, balantana mu sanya shi kaɗai ko shine ya halicce mu. Don haka abin da ake nufi da tauhidi, mu kudurce a zuciyarmu Allah shi kaɗai ne. Su kuma masu fassara wancan da unity, unity abin da su suke nufi daga maganar abin da mutakallimun suka ɗauko wannan fassarar, ba fassara ce mai kyau ba. Domin su suna kallon mu wai a ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala wahidun ghairu mutafarriq, abin da suke nufi kenan, kamar components ɗinsa guri guda suke, ba wani ba ɓangarori ne daban-daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Ta wannan mahangar suke magana unity. Kun fahimci zancen? Yau abu ya zama guda ɗaya a tattare kada ya rabu. Ma'ana kun ga su suna zancen zatin Allah ne, zatin Allah ba a rarrabe yake ba. To ba wannan shine tauhidi ba. Tauhidi shine ka kaɗaita Allah wajen ayyukan da za ka yi, ka ƙudurce a zuciyarka shi kaɗai ne mai halitta, mai arzutawa, mai gudanarwa. Don haka shi kaɗai za ka ɗauki haƙƙin bauta ka bashi. Shi ne abin da ake da tauhidi. Yawwa, kar ka ɗauki bautarka ka bai wani wanda ba shi ba. An dai fahimci abin da ke nufi insha Allah. To shi ne yajibu an yuwahhada fi ilahiyyatihi subhanahu wa an yu'bada wa yufrada bil ibadati. A bauta masa kuma a kaɗaita shi da wannan bauta, shi kaɗai za a bautawa. Lihadha qala jalla wa ala, don haka ne ma Allah madauki ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh akhadha rabbuka, ka ambaci yayin da ubangijinka akhadha ya riƙi min bani adama daga 'ya'yan adam, 'ya'yan annabi Adam, min zuhurihim daga gadon bayansu ya riƙi zurriyatahum. Maf'ulin bihi din shine zurriyatahum. Yawwa, wa idh akhadha rabbuka min bani adama, min innan ibtida'iyya ce, daga inda aka ɗauko wannan, me aka ɗauko? Zurriyatahum, ma'ana zurriyar banu adam daga gadon bayansu. Mun gane zancen? Wa ashhadahum, kuma Allah ya shaidar da su, shine ashhada. In an ce shahida, mutum ya shaida, ashhada kuma ka sanya abu ya zama shaida. To shi ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala daga gadon bayansa Allah maɗauki ya fito da, ko in ce ya karɓi alkawari. Wannan alkawari shine abin da malamai suke faɗi alkawarin fitra, alkawarin da Allah ya ɗauka daga gare mu a fitrance, mun tabbatar da mun yadda cewa shine mahalicci. Shi yasa ya zama a ginin ɗan adam, idan ka tambayi ɗan adam wa ya halicce shi, ba zai taɓa kawo ma wani babban da Allah, sai idan ya fita daga fitra. Idan ya gurɓace fitrarsa, dama ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko, ma min mauludin illa yuladu alal fitrati, babu wani abun haihuwa da ake haihuwarsa sai face ana haihuwarsa ne akan fitra. Fitra nan kuma abin da ake nufi shine halitta. Yawwa, ginin halitta wanda aka sanya mutum ya zama an gina shi akan sanin Allah ne mahaliccinsa. Wannan shi ake nufi da fitra, shi ne ake nufi da al-islam. Kuma har yanzu na sha bamu dai labarin da kuma maganganun malamai akai, har na gaya mana Malam Ibn Taymiyyah ya rubutu akan bayanin wannan fitra din a juzu'i na 8 na littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, wajen shafe a 80 ko 100 yayi akan menene ake nufi da fitra din, akan kuma ya kawo duk waɗannan dai dalilai. To wannan magana Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidar da su akan kansu, ya ce musu alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Kun ga wannan abin da ya faru, ya faru ne akan lisanul hali, amma waƙi'an haka ya auku kamar da Allah maɗauki ba mu labari ya auku, amma a bisa hali ne Allah maɗaukaki yake gaya mana ya faɗauki alkawari a gurinmu tun farkon halitta cewa kai idan ka zo duniyan nan to za ka zama ka san da Allah, ka san cewa Allah ne mahaliccinka. Wannan ayar tana cikin dalilan da ya sa malamai suke cewa tauhidin rububiyya da tabbatar da cewa Allah ne mahalicci baya buƙatar ilmantarwa ma, baya buƙatar sai an koya maka, baya buƙatar sai an aiko manzo ya koya maka. Shi yasa har malamai suka tabbatar har yanzu babu wani manzo da Allah ya aiko shi don ya tabbatar wa mutane tauhidin rububiyya. Duk manzon da ya zo, ya zo ne don tabbatar da tauhidin uluhiyya. Shine farkon abin da zai ce ya ayu abin ya qaumi ibudullah. Gani ba cewa yake ya qaumi kusan Allah ne mahalicci ba, babu manzo da ya faɗi wannan magana. Duk zancen da zai zo sai ce a bauta wa Allah. Saboda me? Saboda ya san cewa mutanen sun riga sun san Allah. Da ka sanin Allah mahalicci ne ba buƙatar aje a yi ta shan wahala a kansa. Duk wannan me yasa nake ta wannan zancen ne? Akwai maganganu da malamai suke yi in suna raddi ga mutakallimu masu ilmin kalam, masu bincike ta hanyar hankali. Su za ka ga matakinsu na farko na bincike shine a fara tabbatar da wai akwai Allah ɗin tukun. Ana ba ku labarin maganar Razi ko? Ko ba nan ba ne? Fakhruddin Razi wanda ya rasu 606 yana da littafai da yawa akan ilmul kalami da abubuwa, kuma yana da babban littafi a tafsiri dai. Malamin wannan harkar ne ta ilmul kalam da goyon bayan falsafa da sauransu. To wata rana ya je garin Naisabur. Da ya je Naisabur shi ne mutane suka taru ana sauraron magana a wurinsa. Ina jin ku kwanan nan na baku wani labari, ko dai ina jin ba a nan ba ne. Da aka haɗu yana ta ba da dalilai, yana ta ba da dalilai, sai aka samu wata mata tana can a zaune bata zo gurin ba. Shi sai aka je aka gaya mata, wata tsohuwa ce a garin Naisabur, sai aka ce ki zo ga babban malami ya zo yana ta ba da ilimi, ya zo yana karantar da mutane Dalili dalili har guda 1000 akan akwai Allah. Wai ya rubuta littafi, a cikin littafin ya faɗi dalili har guda 1000 na tabbatar da akwai Allah. Shine tsohuwa ta ci gaba da aikinta, tana tankaɗanta, take cewa ba dan akwai kokonto 1000 a zuciyarsa ba da baya buƙatar ya rubuta littafi abin nan dalili 1000 akan akwai Allah. Ta ce mu mun san akwai Allah, ba ruwanmu, ba sai mun karanta ilmul kalami za a gaya mana akwai Allah ba. Duk wanda ka tambaye shi wa ya halicce shi zai gaya maka akwai Allah. Tsohuwa shi yasa har shi wannan bawan Allah da ya tashi nadamarsa kafin ya mutu sai ke cewa ya Allah, ina roƙonka ka karɓi rayuwata akan aƙida irin ta tsohuwan nan ta garin Naisabur. Ma'ana duk wannan ɓata lokacin da muka yi da ilmul kalami, sai ka san abin nan dalilul ardi, dalilul tarkibi, sannan ka san akwai Allah, sannan Allah ɗin nan ba shi da sifofi, ba shi da kaza da kaza. Duk suka shiga ɓata lokaci suka kore wa Allah abin da ya faɗa a cikin Alkur'ani. Yace duk mun ɓata lokaci akan wannan abun. Ya roki Allah, ya Allah, ina so in zan bar duniyar nan ya zama aqida ta mai sauƙi ce irin ta tsofi. Kun san me bambancin aƙidar tsofi da aƙidar waɗannan mutanen? Ka ɗauki littafin Ummul Barahin wanda aka gina shi akan irin wannan surutun mara dalili. Ka je gun malami, ka samu malami ya koya maka me yake ciki, sai ka yi sa'a ka samu malamin da ya fahimci me ke cikin Ummul Barahin, sannan ya fahimtar da kai me ake nufi. To yanzu wannan abun a ce mutum ba zai shiga aljanna ba sai ya san waɗannan abubuwan, kuma duk dama ba akan dalili aka gina su ba, hankali ne ya haifar da su. To in ka je jeji, ka je can wani ƙauye da ba karatu, in dai baiwar Allah musulma ce, a cikin al'ummar musulmi take zaune, wa ya halicce ki, me za ta ce? Allah. To su abun waɗannan mutanen fa sai ka yi wani bincike mai zurfi. Shi yasa suke cewa awwalu wajibin alal mukallafi shine ashakku ko an-nazaru ko al-qasdu ila an-nazar. Farkon wajibi akan bawa shine ya kokonto, wai ya zub da komai bai yarda da shi ba sai ya bincike. Irin dai binciken da zaka ji masu binciken ilimin sciences suke yi a ɓangaren abin da ya shafi natural sciences ɗinsu, ko wannan kuma ba laifi. Komai ka ce sai ka yi bincike, ka yi kwakwaf, ka gwada, ka gwada, sannan ka yadda. To a babin ilimin Allah ba a yin wannan. Ilimi ne da ke da alaka da labari. Allah ya ce to mu yadda. Allah ya ce shi kadai ne, shi ya halicci kaza, wannan labarin ya ishe mu. Me yasa lokacin da Mu'awiyah ibn al-Hakam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, idan ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman kafarar da zai yi bayan ya mari baiwarsa da ta je masa kiwo har tinkiya ɗaya ta mutu, ko ai kun san da wannan kisa an shafa balarta. Da ta zo, da ya zo da ita gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya so ya tambaye ta imani, sai me ya tambaye ta? Sai ce a ina Allah yake? Ka gani maganar a ina Allah yake wani abu ne da idan ba waɗannan mutanen da suka yi rubuce-rubucensu na zaurancen nan suka nesanta mutane daga ilimin Alkur'ani ba, duk wanda ya karanta Alkur'ani ko ya taɓa jin ma malamai suna magana ko a hira, ba wai a darasi ba, ya san cewa Allah maɗauki a sama yake. Amma wanda suka gurɓata wannan zancen su ne waɗannan masu irin rubuce-rubucen harkar falsafa ɗin nan da suka bi kuma wato ɗalibansu suka zo suka yi rubuce-rubuce a ɓangaren ilmul kalami, har aka kai yanzu sai ka ji wani malami babba, ana ganin sa babban malami, amma yana cewa duk wanda ya ce Allah yana sama wai kafiri ne. Bayan ko gashi shine abin da ke cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wannan baiwar Allah, ke baiwar Allah, a ina Allah yake? Sai ta nuna hannunta ta ce fis sama'i, ta yi ishara zuwa sama, ta ce yana sama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka yanta ta domin ita mumina ce. Je ka yanta ta domin ita mumina ce. Banda wannan tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambayi komai ba, sai cewa ni wane ne? Yawa ya tambaye ta man ana, ta ce anta rasulullah. Shikenan, Allah yana sama, kai kuma manzon Allah ne. Sai ce je ka yanta ta, mumina ce. Dama an zo a gwada ta ne, in mumina ce a yanta ta. To yanzu in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi tsohuwa baiwa da bata zuwa makaranta, ta san Allah yana sama, amma wannan manya-manyan malaman da suka zo suka tarbuta waɗannan abubuwan, suka yi nisa da Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ba su sani ba. Shi da abin mamaki. Shi yasa duk mutumin da ya kama wani ilimin da ba na Allah din ba, wahala zai sha. Gashi da wahalar fahimta, gashi kuma bata. Wannan zancen da zaka ji suna cewa ai shi dama tauhidi wai haka yake, in aka yi zurfi bata ake. To wannan ai saboda irin nasu wannan din suke karantawa, shi yasa ake bata din.
Yawa, amma in tauhidin Alqur'ani ne da tauhidin hadithan manzo Allah, babu bata wallahi a cikinsa, duka gaskiya ne. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shirya. To sai ke cewa alastu bi rabbikum qalu bala, ba ni ne ubangijinku ba? Bayi suka ce eh ya Ubangiji, kai ne, mana tabbas kai ne Ubangiji. Shahidina, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dan gudun kada, ma'ana Allah ya kafa muku hujja ne tun kuna zurriyar gadon bayan iyayenku. Shi yasa Annabi Sayyidina Umar an tambaye shi akan wannan abu, sai ke cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, ya kawo wani hadisi, duk da cewa nan malam yake cewa asalin wannan hadisin zancensa daban, wannan kuma akhdhul mithaqin shi ma daban. Mun gane ko? Zai zo zai gaya mana. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah maɗaukaki ya buga bayan Annabi Adam, ya fito da zurriyarsa. Allah ya ware waɗannan 'yan wuta ne, waɗannan 'yan aljanna. Sai kuma aka karanto wannan aya ɗin. To amma malamai suke cewa a ta haƙiƙi mai kyau, wannan akhdhun mithaqin ba a gadon bayan Annabi Adam aka karɓe shi ba, ma'ana ba wannan shi ake nufi ba, wancan daban, wannan daban. Tunda kun ga ai Allah madauki cewa yi wa iz akhadha rabbuka min bani Adam, ya ce ba min Adama ba. Ko mun fahimci wannan bambancin? Yawwa, da haka wancan hadisi daban, wannan daban. Wancan malamai suna kawo shi a babin kaddara, cewa Allah ya riga ya ware yan aljanna da yan wuta, haka ya katsa ya raba haka, waɗannan yan wuta ne, waɗannan yan aljanna. Kuma sannan kowanne za a sa shi ya aikin da zai dace da abin da aka kaddara masa. Wani ababin kaddara. Wannan kuma zancen akhdhul mithaqi shine malamin bayan ya gama, bari mu karanta dan kada ya zama sai mun sake dawowa kansa, ga lokaci yayi. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, dan gudun kada ranar tashin alqiyama ku ce a mu ba mu san wannan ba, mun gafala daga wannan. Au taqulu, ko ku riƙa cewa inna ma ashraka aba'una min qablu, ai mu iyayenmu ne kafin mu su suka yi shirka, mu ba ruwanmu. Wa kunna zurriyatan min ba'di, mu kawai 'ya'ya ne, zurriya ne a bayan su, mu ba mu muka yi shirkar ba. Har su ce afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, shin ka halatta mu ya Allah da abin da mabarnata suka aikata? To shine sai malami ke cewa wa qaulul muhaqqiqina, maganar malamai matabbata a ilimi kuma sannan masu kwalkwale matsaloli, min ulama ina daga cikin malaman mu, fi hadha al-mithaqi, akan wannan alkawari din, annahu huwa al-fitratu, mithaqin fitra ake nufi, wato ainihin ginin halitta. Ni ba sani kun fahimci in an ce kalmar fitra nan asali, wato ginin asali na ɗan adam yadda Allah ya gina shi, to ya gina shi ne a matsayin mai sanin Allah. Babu wani wanda ya zo duniyan nan a matsayin an haife shi yaro a matsayin kafiri. Har 'ya'yan kafirai ana haihuwarsu ne a matsayin masu sanin Allah. Ana taɓa baku labarin wasu masu bincike suke cewa da za a tara 'ya'ya guda biyu a killace su a wani wuri, ba mai ganin su, ba mai tattaunawa da su, har su kai munzalin iya magana. Idan aka fito da su, in aka samu hanyar da za a riƙa ba su abinci, amma lokacin da suka fara magana, kamar sun kai shekara 2, suka fara buɗe baki su ce kaza, da za a tambaye su wa ya halicce ku, za su ce Allah. Saboda me? Ilimin sanin cewa Allah ne mahalicci a jikin ɗan adam ɗin yake. Duk ɗan adam ya karɓi alkawari tun kafin halittarsa. Allah ya karɓi wannan alkawarin cewa kai bawa, kasancewa Allah shi ne ya halicce ka. Mun gane wannan? To shi ake nufi da wannan fitra din. To shine yake cewa qaulul muhaqqiqina min ulama'ina annahu huwa al-fitratu, ya ce huwa dalilu wahdaniyati Allah, shine dalilin kadaituwar Allah jalla wa ala fil anfusi, a cikin rayukan mu, wa fil afaqi, kuma shine dalilin da zai nuna mana a cikin sasanni. Fa kullu mauludin yuladu ala al-fitrati, da haka duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan fitra. Wa hadhihi al-fitratu hiya tauhidullahi jalla wa ala, wannan fitrar ita ce ake nufi da tauhidin Allah. Wa hadha huwa al-mithaqu alladhi ukhidha alaihim, wannan shine alƙawarin da Allah ya karɓa akan dan adam. Wa hadha al-mithaqu laysa huwa istikhraju dhurriyyati Adam min dhahrihi, wannan mithaqin alƙawarin ba shine ake nufi da wato fitar da zurriyar Annabi Adam daga gadon bayansa ba, kama qalahu ta'ifatun, kamar da wasu malaman suka faɗi. Yana nan a cikin littafin, ka karanta za ka gani malamai sun faɗi wannan, ta Tabari a cikin tafsirinsa da sauran malamai da yawa sun faɗa. Amma wancan daban, wannan daban, yadda muhaqqiquna suka tabbatar. Li'anna hadha ghalatun fi fahmi al-ayati, ya ce in kuka ɗauki cewa waccan ayar ita ake nufi da wancan magana cewa an buga gadon Annabi Adam, ma gadon bayansa Allah madauki ya buga, sai duk zurriyarsa suka fito. Allah fitar da zurriyar, Allah ya riƙe su a hannu, ya yi musu wannan, ya ware, aka ce wannan yan wuta ne, wannan yan aljanna. Kamar yadda za a fidda gari.
A raba shi gida biyu da tafi. Haka Allah maɗauki ya ware yan waɗannan zurriyar da 'ya'yan da Annabi Adam ɗin nan zai haifa, aka ware su, wannan 'yan wuta ne, wannan 'yan aljanna. To wancan hadisin da yake magana akan wannan daban, maganar mithaqi kuma daban. Shi ne idan mutum ya fassara wancan hadisin cewa shi ake nufi da wannan ayar, ya ce ya kuskure wa ayar, ba haka ake nufi ba, in ji Malam Salih Ali Sheikh. Kuna fahimta? Sai shine sai ke cewa kama qala Hutabi laysa li anna hadha ghalatun fi fahmi al-ayati, wannan kuskure ne wajen fahimtar aya. Wa fi ma nuqila min tafasir salafi, da kuma abin da aka shiro daga tafsirin magabata aidan, bi anna Allah jalla wa ala qala, domin abin da Allah madauki ya faɗa shine wa iz akhadha rabbuka min bani adama, ka tuna ka ambata yayin da Allah ya riƙi daga bani Adam. Sai ce falaisat mas'alatul mithaq alladhi fi hadhihi al-aya, ya ce wannan ba mas'alar mithaqin nan, karɓar alƙawari da ke cikin wannan aya ba, wal ishhadu alaihim, da kuma kafa shaida da su, ya ce ba ita ce hiya al-akhdhu min hadha, wato wannan riƙar da aka yi daga wannan zuriyar ko gadon bayan Annabi Adam ba ita bace. Yace bal hiya al-akhdhu min bani Adam, abin da aka riƙa a nan karɓar alƙawari daga banu Adam, ba buga gadon bayan su aka karɓo ne ba, a'a, su ɗin aka karɓa daga bakin su. Duk ɗan da za a haifa sai da Allah ya karɓi alƙawari a bakinsa tun kafin ya fara magana, tun da gudan wato maniyinsa da aka yi ɗuga ya zama mutum a ciki, tun a lokacin Allah maɗauki ya karɓi alƙawari, kai in an haife ka sai ka yarda cewa Allah shine Allah, Allah shine mahaliccinka. Wannan hujjar kowa ya san da ita, da ɗan musulmi da wanda ba ɗan musulmi ba, duk haka aka haife shi. Iyayensa ne daga baya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wancan ƙarshen hadisin, su suke sakamakon tarbiyya su juyar da shi, ko ya zama ba Yahudi su ja shi zuwa gun bautar Yahudu, ko su ja shi ya zama ba Nasare su ja shi zuwa gun bautar Nasara. Yawa sai ke cewa wa huwa al-akhdhu min bani Adam, ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim, ya ce wa zuhuru laysat hiya dhahru Adam, shi ma nan zuhur aka ce ko gadan baya, gadan baya yau da yawa ake nufi, jam'i ne, ba shi ne ake nufi da gadon bayan Annabi Adam ba, bal zuhuru zurriyati Adam, amma ana nufin gadon bayan wato zurriyar Annabi Adam, duk ɗan da za su haifa tun daga tsatso za a karɓi wannan alƙawarin daga gare shi. Shi ne ke cewa zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala, duk ne mun karanta ayar. Yace wa hadha al-ishhadu huwa bi lisanil hali, da lisanin hali ne, la bi lisanil maqali, domin lokacin lisanil maqalin ba a halicce shi ba ko yawa, don haka lisanul hali ne. Sai ce kama huwa qaulul muhaqqiqin, wannan kuma shine ra'ayin malamai, wato dai masu kwalkwale matsaloli a bincike, min ahli ilmi, daga cikin malamai. Ce wa hadha alladhi bi hadhihi al-ayati, ko ya ce wannan da yake cikin wannan aya, ghairu ma warada bi istikhraj dhurriyyati Adam min dhahrihi, daban da abin da ya zo a cikin hadisai na cewa Allah madauki ya fidda zurriyar Annabi Adam gaba ɗaya daga cikin gadon bayansa, ka hayati dharri, kamar ƙwayar zarra haka ya fito da su. Yace kama ja'a fi ba'd al-ahadithi, kamar yadda zo a cikin wasu hadisai. Wannan dai ƙoƙarin Malam Salih Ali Sheikh ne dai ya bambance mana ma'anar ayar da kuma wancan hadisai da suka zo. Wancan ababin kaddara ya zo, wannan kuma ababin akhdhul mithaqin, to a gadon bayan mutanen aka karɓa, ba gadon bayan Annabi Adam kakansu ba. Wannan dai shine ƙarshen abin da dole mu tsaya a kansa, sai zama darasin mu na gaba insha Allah shine lam yaj'alillahu azza wa jalla an-nazara fi tauhid rububiyyati al-ghaya. Abin da na faɗa mana ɗazu, Allah bai sanya bincike a tauhidin rububiyya zama shine dalilin aiko manzanni ba, a'a, dalilin aiko manzanni shine abautawa Allah shi kadai. Haka nan kuma kowanne mutum wajibin sa ya san Allah ne halicce shi, to in ya san haka kuma tun da ya riga ya sani, ya bautawa Allah shi kadai, kar a bautawa wani wanda ba Allah ba. Nan dole za mu tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ƙara mana ilimi mai amfani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.